Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, ya lashe zaɓe a jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin Najeriya. Ekiti ta kasance jiha ta farko da ta fara gabatar da sakamakonta na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu. Shugaban hukumar zaɓen, Farfesa Mohammed, ya bayar da dama ga babban jami'in haɗa sakamakon zaɓe a jihar ta Ekiti domin gabatar da sakamakon a zauren tattara sakamakon da ke Abuja. Babban jami'in lura da zaɓen jihar ta Ekiti ne ya jagoranci gabatar da sakamakon kamar haka. Inda jam'iyyar APC tana da ƙuri'a 201,994. Jam'iyyar PDP tana da ƙuri'a 89,554, inda jam'iyyar Labour Party tana da ƙuri'a 11,397, inda jam'iyyar NNPP tana da ƙuri'a 264, inda SDP tana da ƙuri'a 2,011. Sakamakon ya nuna cewa jam'iyyar APC ce ta samu nasara a zaɓen na jihar Ekiti. Sai dai, babban jami'in haɗa sakamakon zaɓen ya ce an soke zaɓe a wasu mazaɓu biyu saboda wasu matsaloli guda biyu da suka haɗa da tangarɗar na'urar BVAS da kuma samun adadin mutanen da suka kaɗa ƙuri'a a mazaɓar ya zarta adadin mutanen da na'urar ta tantance. To duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Idan baka mana subscribe ba, da Allah kada ku manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda zaɓen ya kasance. Mun gode.